بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka na masallacin Babu Makka rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Sunan Abi Dawud. A wannan majalisar namu mai taken karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. Yau muna 4 ga watan Sha'ban, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiyya 2025, 2026. Wannan kuma shi ne darasinmu na 66 a cikin kitabu sala. Idan ba manta ba, muna a cikin babu salatin duha, babu mai bayani akan sallar walha. Yayin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine
وإياك إياك الربا فلا درهم أشد عقابا من زناك بوجود. وإياك إياك الربا، وإياك إياك الربا فلا درهم أشد عقابا من زناك بوجود. وتمحق أموال الربا وإن نمت ويربو قليل قصير الحلم في صدق موعد.
Wannan abiyat suna bayani ne akan haɗarin riba. Malam yake cewa wa iyyaka iyyaka riba fala dirhamin ashaddu iqaban min zinaka bi wuhuri. Yace ina maka kashedi, ina maka kashedi da riba, domin riba ta dirhami ɗaya zunubinta ya yi girma akan zina da mutum zai yi. Kuma wannan magana da malam ya faɗi tana dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zina tana da ƙofofi masu yawa. Mafi karanta daga cikinsu shine misali mutum ya zina da ma'aikiyarsa na zunubi. Idan za mu kwatanta zunubin zinar da mutum zai da ma'aikiyarsa, to akwai ribar da kuma ƙarama ma ce wai daga cikinsu, wadda in ka yi ta zunubin da za ka samu kenan. Sai a baiti na biyu ya ce, wa tamhaqu amwalur riba'i wa in namat wa yarbu qalilul hilmi fi sidqi mu'idin. Ya ce kuɗi in dai na riba ne, komi yawan su, to Allah yana ɗebe musu albarka. Kuma na halal komi kankancin su, komi ƙarancin su, Allah yana sanya musu albarka. Wannan kuma ishara ne zuwa ga faɗin Allah, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana ɗebe ma riba albarka, yana sanya ma sadaka. Yana ɗebe ma riba albarka, yana sanya ma kuɗi wanda suke na halal albarka. Wannan kuma maganar ina ji duk wanda yake ta'amuli da riba ko kuma yake kallon masu ta'amuli da riba zai iya gaskata wannan. Duk wanda yake ta'amuli da riba za ka ga ko da an samu kuɗi, to kuɗin ba za su yi albarka ba. Mafi girman albarkar da Allah zai ɗebe ma kuɗi shine ya hana ka sanya su hanyar da za ta tseratar da kai a gabansa. Shine mafi girman albarkar da Allah zai ɗebe ma kuɗi. Ga kuɗi amma ka ƙi sanya su hanyar da za su cece ka a ranar alkiyama. Shine mafi girman albarkar da Allah zai ɗebe ma kuɗi. Ko kuma ɗebe albarka na nan duniya, wanda ana samun kuɗin amma kuma kullum cikin matsaloli ake, kullum cikin damuwa ake, kullum cikin darga ake. A kwanaki mun rubuta huɗuba mai taken arriba ko kuma khatarur riba ala al-fard wal mujtama, hadarin riba a cikin al'umma da dalilin kuma rubuta wannan huɗubar shine wani daga cikin masu amfani da hudubobinmu na sati-sati ya turo min da bayani, ya ce, "Malam, Inda dama a yi ƙoƙari a rubuta mana huɗuba akan haɗarin riba. Sai ce wani mutum ne ya zo mishi, wani ɗan uwan shi ne ya zo mishi yana ta mishi koke akan matsalar da yake ciki. Shine ya ɗauko bashi ne a banki, kuma salarkin shi a banki yake ɗaukan shi. To da ya ɗauki bashi sai ya kasance a kowane lokaci ana rage mishi salarkin nashi. To yanzu matsalar da yake ciki, abin da yake ɗauka na salarkin nashi baya isa shi, kuɗin da ya ɗauka a can lokacin ya biya buƙata kuma ba sun ƙare, babu wani amfani da suke a yanzu. Ana gane da kyau ko? Kuma yana daga cikin abin da ya ƙara ma riba yaɗuwa a wannan lokacin, salar biya na ma'aikata wasu da aka maida shi a banki. Wannan ya taimaka sosai a wajen yaɗuwar al'amari na riba. A taƙaice dai, in akwai wanda suke da hannu a cikin wannan, yana da kyau a yi ƙoƙari a raba ma'aikata da wannan bankuna, domin alaƙar su da shi da bankunan za ta zo musu da sauƙi wajen su ɗauki bashi. A ɗauki bashi kuma daga baya a koma ana kuka. Yanzu shi kullum tashin hankalin da yake ciki, salarkin da ake bashi, kuɗin da ake bashi na banki ba su isa shi, domin ana zare bashin da ya ɗauka. Kullum cikin matsala ne yake. Ya ɗauki bashi a can don guje ma wata matsala, yanzu kuma ya faɗa a cikin me? A cikin wata matsala. ‘Yan magana suka ce duk tsuntsun da ya sha ruwa, shi ruwa kan daka. Wannan shine kenan. A taƙaice dare ba haɗari ne. Babu laihin da Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani ya ce mai yin sa ya shirya yaƙi da shi in ba mi ba, in ba riba. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih. Idan ba ku bar riba ba, to ku shirya yaƙi da Allah Maɗaukakin sarki. Babu laihin da Alƙur'ani Allah ya ce mai yin sa ya shirya yaƙi da shi. Allah ya kare mu, ya ba mu ikon nisantar riba. Ba abin da yake jayo kuma haɗawa a cikin wannan basussukan na banki in ba kwaɗayi ba da rashin wadatuwa da abin da Allah ya ba mutum. Dama in magana suka ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi ta sabke sa a tashar wulaƙanci. Wannan shine kenan. Kuma yana daga cikin abin da yasa na buɗe karatu da wannan baitin shine, a ɗazu na buɗe wayata sai na ga an turo min da message, da yake ina da kwant a banki na Bagiri, ban taɓa aiki da shi ba, kawai dai karambani sa na buɗe kwant. Yanzu sai aka turo mini message na bashin Ramadan, pre-Ramadan, ma'ana bashin da ake ba mutane a kusan Ramadan, akwai shi fa sai disponible. Ana gane da kyau ko? Kenan malam ka je ka ɗauki bashi dan a gyara mai wajen buɗe baki, a goge wuya ko a goge baki da kyau. Kun ga wannan duka hanya ce ta me? Hanya ce ta faɗawa a cikin wannan. Ko mutum bai da niyya, wannan mai cikin da suke turo masa wata ran sai ya bi, sai ya tura shi. Haka suke yi. Dama an ce mai son abinka ya hi ka dubara. Ana gani da ke ko? Allah ya kare mu. Kenan ko dalilin azumi ka ɗauki bashi a banki, bashi wanda yake da kuɗi da ruwa a ciki, to ka san da cewa wannan kuɗin da kake buɗe baki da su kana ci maka haramun. Domin riba haramun ce, duk kuɗin da aka samu ta hanyar riba haram ake ci. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Idan ba a manta ba, za mu tashi hadisi na 1288. حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع حدثنا الهيثم بن حميد عن يحيى بن الحارث عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، للي منزن الله ياتي: صلاة في أثر صلاة لا لغو بينهما. Sallah da aka yi bayan wata sallah wanda babu lagau a tsakani, ma'ana babu wasu yasashin magunguna, babu wasu yasashin magunguna a tsakani, kitabun fi illiyina, to za a rubuta wannan maganar aje da ita a illiyin. Idan kuka ji wannan kalmar, da me za ta tuna muku? Kalla inna kitabal fujjari, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum. Malamai sun yi bayani sosai game da me ake cewa illiyun kinnan. To daga cikin dai magana mafi shahara shine illiyun ƙarƙashin al'arshin Allah ne ake cewa illiyun. Ana gane da kyau ko? To ƙarƙashin al'arshin Allah a can ake rataye arwahu almu'minina, rayukan mumunai, kuma ayyukan da mutane suka yi na kirki Ayyukan mutanen kirki kuma a can suke tahiya. To shine ma'anan kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, ai rubutu na ayyuka da aka rubuta na mutanen kirki ana rataye sa a ƙarƙashin al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. To haka wannan sallar da mutum zai yi tsakanin bayan wata sallah, to ita ma za a rubuta ta a rataye a wajen al'arshin Allah Maɗaukaki. حدثنا أبو داود حدثنا داود ابن رشيد حدثنا الوليد عن سعيد بن عبد العزيز عن مكحول عن كثير بن مرة أبي شجرة، أنا تمس أبو شجرة، عن نعيم بن همار قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي منزon الله yana cewa يقول الله عز وجل، Allah mabuwayi maɗaukaki yana cewa, ina wannan hadisul kursi ne, yabna adama, ya kai ɗan adam, la tu'jizni min arba'i raka'atin fi awwali naharika, kada ka kasa yi mini raka'o'i guda huɗu a farkon ininka, ma'ana lokacin walha kenan. Akfika akhirahu, zan isar maka da ƙarshensa. Ma'ana wannan hadisin yana bayani daga cikin falalar a sallar walha shine idan mutum ya yi ta, to a wannan inin Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi kariya. Shine ma'anan kada ka kasa yi mini raka'o'i guda huɗu, domin in ka mini raka'o'i guda huɗu to zan isar maka da sauran ini. حدثنا أحمد بن صالح وأحمد بن عمرو بن السرح قال حدثنا ابن وهب حدثني عياض بن عبد الله عن مخرمة ابن سليمان عن كريب مولى ابن عباس عن أم هانئ بنت أبي طالب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي منظر الله يوم الفتح ranar da aka yi buɗin Makka, salla subhata duha thamaniya raka'ati, ya sallaci sallar walha raka'o'i guda takwas, yusallimu min kulli raka'ataini, yana sallamewa bayan kowace raka'a guda biyu. قال أبو داود، أبو داود قال أحمد بن صالح إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح صلى صبحة الضحى فذكر مثله، شما رواية السيئة بتمك من ونن. قال ابن السرح إن أم هانئة قالت، أم هانئة تتي دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya shiga a wajena, walam yadhkur subhata duha bi ma'anahu, shi amma a riwayarsa bai ambaci sallar walha ba da sauran ma'anan hadisi. Ummu Hani zaman ma'aifiya take ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴar uwar ma'aifin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana yawan ziyararta, domin ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani daga cikin sahabbai ya zo ya tambaye sa, idan ma'aifana suka rasu me yi musu saura na biyayya da zan musu? Daga ciki sai manzon Allah ya ce ka riƙa sada zumuncin danginsa da ‘yan uwansa da kuma abokaninsa. A wani ma hadisi ke cewa inna min abarral birri an yasila ar-rajulu wudda akhi wudda abihi. Yana daga cikin biyayya mafificiya mutum ya riƙa sada zumuntar iyayensa, ma'ana abokan ma'aifinsa, bayan rasuwar ma'aifin ya riƙa kai musu ziyara yana kula da su, yana daga cikin manya-manyan ayyuka. Kuma yana daga cikin haƙƙi na ma'aifa bayan sun rasu a sada zumuntarsu, danginsu a riƙa ziyararsu. Kuma dukkanin wanda yake wannan zai ga Allah ya sama rayuwar shi albarka. Kenan manzo Allah yana yawan ziyararta. To in ya zo wata ran yana sallar walha in sallar ta kama a can. To shine wannan hadisi yake bayani. Ga riwaya ta gaba, حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن ابن أبي ليلى قال ما أخبرنا رسول الله ما أخبرنا أحد أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم صلى الضحى غير أم هانئ. Babu wanda ya ba mu labarin cewa ya ga manzon Allah yana sallar walha in ba Ummu Hani ba. Fa innaha dhakarat, domin ita ta ambata annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yawm fathi Makka, akan cewa lalle manzon Allah ranar buɗin Makka igtasala fi baitiha, yayi wanka a gidanta, wa salla thamaniya raka'atin, ya sallaci raka'o'i guda takwas, falam yarahu ahadun sallahunna ba'dahu. Bayan wannan kuma sallar da yayi babu wanda ya ce ya taɓa ganin shi kuma yayi irin wannan sallar ta walha. A nan dai wannan me yake da suna Abi Laila yana bayanin ne shi a iya saninsa babu wanda ya ambaci manzon Allah ya sallar walha in ba Ummu Hani ba. Wannan ya gayi abin da shi ya sani ne. Ana gane da kyau ko? Wa qad ahsana man intaha ila ma alima ko? Wanda ya ga daidai abin da ya sani to aiko ya kyautata. So amma kasancewar shi ita kadai ya ji wannan ba zai kore ba wasu sun mi wasu sun jiya, domin ga sauran hadisai da za su zo. حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حدثنا الجريري عن عبد الله ابن شقيق قال سألت عائشة هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى؟ Na tambayi Aisha har manzon Allah ya kasance yana sallar walha? Fa qalat, tace la, a'a, illa an yaji min maghibihi, sai dai in ya dawo daga balaguro da yayi. Qultu, sai nace hal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqrinu bayna suratayn, har manzon Allah ya kasance yana hada tsakanin surori guda biyu? Qalat, sai tace min al-mufassal, eh, a cikin kanana. Al-mufassal kamar yadda muka yi bayani daga suratul Qaf, wasu malamai suka ce daga suratul Hujurat zuwa ina? Zuwa suratul Nas, su ne al-mufassal. Akwai qisarul mufassal, akwai tiwalul mufassal, akwai kuma awsatul mufassal. To an tambayi Aisha ne har manzo Allah yana hada sura biyu a cikin sallah, ma'ana a cikin raka'a guda ya karanta sura biyu? Tace eh, yana haka, amma dai a cikin ƙananan surori. A cikin manya fa baya yi. Ana gane da kyau ko? Ana nihin kuma sallah ta farilla. Amma in sallah ta nafila ce, wannan ya sha karanta Bakara da Ali Imran da Nisa'i. Ana gane da kyau ko? To amma a sallar farilla, domin kada ya tsananta wa mutane, to a wannan lokacin yana sauƙaƙawa. Kenan dan kaji wani limami ya karanta Fatiha, ya karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi, kada ka ce mishi yayi sabon abu. A'a, kai dai gare ka yake mi yake sabo. Manzo Allah yana yin haka sallallahu alaihi wasallam. مالك حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت ما سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحة الضحى قط. Manzo Allah bai taɓa yin sallar walha ba ko so ɗaya. Wa inni la usabbihuha, amma ni kuma ina yin ta. Ana gane da kyau ko? Wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yad'u al-amala wa huwa yajibu an ya'mala bihi. Ko da yake ko manzon Allah ya kasance yana barin aiki na wata ibada da yake son yi, khashiyata an ya'mala bihi nasu, don tsoron kada mutane su yi wannan ibadar, fa yufrada alaihim, sai a tilasta musu. A nan hadisin kun ga kamar Aisha ta kore mi, ta kore sallar walha daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suka ce a nan ba korewa ba ne take yi, a tana nuhin bai taɓa yin ta ba a gaban mutane suna kallo. Ana gane da kyau ko? Domin an samu ruwayoyin da ta bayyana manzon Allah a ruwaya ta samu ya aka ce da aka tambaye ta ce yana yin ta amma in ya dawo daga mi? Daga balaguro. To kun ga in ka kalle su a zahiri zaka ce akwai mi? Akwai cin karo. To malamai sun haɗa wannan hadisan da cewa tana nuhin ma a'lanaha qattu, ma'ana ma a'lana salatat duha qattu. Manzo Allah bai taba bayyana sallar walha ba gaban mutane a yi ta ko su dai. Haka ake fassara hadisin dan saboda a haɗa su, domin aljamu aula min at-tarjih ko? Wannan shine kenan. Malai ce haddathana Ibn Nufail, kuma ta ga dalilin da yasa baya me a baya bayyanawa ko? Tace dan tsoron kada mutane su ga yana yi su ma su riƙe ta suna yawan yi har Allah ya ce to an yanzu ita ma dole ce a yi ta. حدثنا ابن نفيل وأحمد بن يونس قال حدثنا زهير حدثنا سماك قال قلت لجابر بن سمرة أكنت تجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shin ka kasance kana zama tare da ma'aikin Allah? Ana gane ki ko? Simak tabi'i ne ya ce ma Jabir bin Samura, har ka kasance daga cikin masu yana nuhin yawan zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am kathir ne, ya ce eh sosai. Fa kana la yaqumu min musallahu, ya ce manzo Allah ya kasance baya tashi daga wurin sallarsa alladhi salla fihi al-ghada, Inda ya salla ta asuba, hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta bullo. Fa idza tala'at, idan rana ta bullo, qama sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yana tashi sai yayi ne, sai ya salla ta walha. Malamai suka ce wannan shine dalilin da yasa Aisha ta ce ba taba ganin manzon Allah yana ni ba, yana yin ta ba. Dan ina yake yin ta? Masallaci. Bayan an kare sallar asuba ya zamna yana zikiri, kamar yadda muka wancan hadisi. Ana gane da kyau ko? Wannan ibadar mu yi ƙoƙari mu lizimce ta, tana da daɗi sosai. Ta bayan an kare sallar asuba ka zamna kai ta mi, kai ta zikiri, sai rana ta bullo ka tashi kai raka'a biyu ka tahiyarka. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka tashi da ladar haji da umara, ka zama ɗan ƙaramin Alhaji, Alhaji kullum umara kake zuwa. Ana gane da kyau ko? Amma fa muka ce ladar ce fa za a baka, ba ha umara ba. A ce ba dan kai wannan ka ce to a ni ban zuwa umara, ai kullum ina umara. Wannan shine kenan. Wannan duka ana shar'anta shi ne dan a ɗebe kewa ga waɗanda ba su da arziki, wanda hajjin ma wahala yake musu, balantana ne, balantana umara. Akwai wani bawan Allah a masallacinmu da kullum haka yake yi. In dai kaga bai yi haka nan ba, to kwana ya ɗauke shi bai samu sallar asuba ba. Kullum haka, ni dai abin da na sani kullum haka yake. Kuma wallahi bawan Allah duk in na kalle sa, babban darasin da nake ɗauka shine haƙuri akan sharaftawa. Mutum ne mai yawan ibada, ma'aikacin gwamnati ne, ministar yake aiki, na manta wace ministar ce yake aiki. Lattizo ne, yanzu ya yi retret ma. To tun kamin yin retret, balantana ka ce a yan retret na retret da ma yawan ibada suke. A tun kamin yin retret, shekara 12 da nake a Yamai na san shi a haka. Abun mamaki, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce sa da matar da yake aure da ita, mata guda ke gare sa. Matar da ya aura, ɗiyansu in an aihe su, guda da hankali guda ba hankali, haka aihuwar take. In wanga ya zo da hankali to mabi masa ne bai zuwa da hankali. Mata da maza duka haka suke. Akwai ma wasu wanda da a farkon da hankali, daga baya ma sai su tashi ba hankali. Kuma wallahi yana zanne da wannan matar, to sai dai aka ce wani hani ga Allah baiwa ne. An yi shekara 3 ko zuwa 4 wannan matar Allah ya ɗauke ta. Ni na ce Allah ya san hikimar da ya sa ya ɗauke ta. Bayan ta sai Allah ya sa ya yi sabon aure. Yanzu tana nan masha Allah yana iya bi lahiyar sulau. Me nake so mu karanta a ciki? Mutum ne mai yawan me? Mai yawan ibada. Da a ce wani ne sai ya ce yanzu duk yawan ibada ga da nake Allah ya jarabta, Allah ya tasharabta ta da diya na kasa su diya mahaukata. Ana gane da ke ko? Amma wannan bai sa yi kasa a guya ba a wajen me? A wajen ibada. Duk yawan ibadar da kake yi kada ya taɓa ruɗar ka wai dan Allah ya jarabce ka. Ka ce a'a, kenan ibada da kake ba ta da me? Ba ta da amfani. A'a, tana da amfani. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so ya ɗaukaka darajar mutum a aljanna, sai ya kasance ayyukan da yake yi ba su isa su kai shi darajar da Allah yake so ya kai sa ba, sai Allah ya tajarrabta sa dan yayi haƙuri, haƙurin nan na jarabtawa da zai sai ya kai sa me? Sai ya kai sa me? Ya kai sa wannan mataki. Domin ita jarabta ai ba mutum ke sha maka shi ba ko? Ai sallah kai ke yi sannan ka samu lada. To ita jarabtawa Allah ke ɗoro maka ita. Wannan shine kenan. Allah ka ƙara mana haƙuri akan jarabtawa da kake jarabta mu da ita. A taƙaice dai wannan ita ce sallar walha da ake yi bayan rana ta hutu, ta ɗago, ta yi hantsi har zuwa lokacin da za ta zuwa tsakiya. Kuma alal aƙalla raka'a biyu ne zuwa abin da ya sama. Mafi yawan adadin rako'in da aka rawaito manzo Allah shine raka'a takwas. Ana gane da kyau ko? Idan kana iya kai takwas, kana kai huɗu, kana iya kai biyu, kana iya kai shidda. An yi son dai mutum ya lizimci adadin da yayi zai dawama a kansa, domin ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aiki wanda aka dawama akai shi Allah ya hiso. Allah ka ba mu ikon lazimta. Mala ya ce babun fi salatin nahari, babi mai bayani akan sallar ini. Kun ga bayan salatul layl akwai salatul nahari ko? حدثنا عمرو بن مرزوق أخبرنا شعبة عن يعلى بن عطاء عن علي بن عبد الله البارقي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. صلى الدري ديني ركعة بيو بيو أكي. أنا قاعد كيكو da dare ne za ka yi, da marece ne za ka yi, to biyu biyu ne za ka yi.
حدثنا ابن المثنى حدثنا معاذ بن معاذ حدثنا شعبة حدثني عبد ربه ابن سعيد عن أنس بن أبي أنس عن عبد الله بن نافع عن عبد الله بن الحارث عن المطلب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلاة مثنى مثنى. Ita sallar nafila raka'a biyu biyu ake yi a sallame. Za mu zo ga mas'ala ta lokacin tarawihi masu yin raka'a huɗu su sallame. Za mu zo a wannan mas'alar. An tashahhada, ana gane kyau ko, fi kulli raka'ataini, kayi zaman tahiya a kowace raka'a guda biyu. Wa anta ba'asa, sannan kuma ka kaskantar da kai ka kaskantar da kanka, daga albu'su ne. Wa tamaskana daga as-sukun ne, kuma ka yi natsuwa, shine wa anta maskana. Wa tuqni'a bi yadayka, ay wa tarfa yadayka, kuma ka daga hannayenka da addu'a. Wa taqulu kuma, wa taqula kuma sai ka ce Allahumma Allahumma, ya Allah ya Allah, ka biyu ka bijiro da bukatarka. Faman lam yaf'al dhalika fa hiya khidajun, duk wanda bai haka ba a cikin sallah, fa hiya khidajun ay naqisa, to wannan sallar tauyayya ce. Shine khidajun. Su'ila Abu Dawud an salatin layli, an tambayi Abu Dawud daga wani sallan dare, mathna, biyu biyu ce. Qala, ya ce in shi'ta mathna, in ka so kai biyu biyu, wa in shi'ta arba'an, in kuma ka so kai huɗu huɗu. Hadisin ya inganta? To babu zancen huɗu huɗu kenan ko? Wannan shine kenan. Kenan za mu tsaya a wancan na farkon wanda yake shine mi? Shine ingantacce. A taƙaice dai, kamar yadda ke da kwai sallar dare, akwai sallar mi? Akwai sallar ini, akwai sallar rana. Amma sallar rana ita ba a bayyana karatu. Sallar dare ita kuma ana mi? Ana bayyana karatu. Ita ba dole ba ne, amma dai an so mutum ya bayyana karatu. Amma sallar rana ita kuma an so kishiyar sallar dare ce. Kenan akwai ƙiyamun nahari in kana so. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Babu salati tasbihi. Babu mai bayani akan sallah ta tasbihi. To ga wata sallah nan mai cike da rikici. Ana gane da kyau ko? Ka taɓa yin ta so dai? To ni matsalar ma ban taɓa yin ta ba. Ana gane da kyau ko? To amma dai dalilin wannan karatun kuma na ɗan abun ga, na ɗan sabko daga ra'ayina. Da ina akan ra'ayin sallar bata inganta ba. Ana gane da kyau ko? Shi yasa ƴan ma aka min tambaya sai in ce da'ifin hadisi ne, ba ku bar aiki da shi. Kuma akwai malamai har yanzu da suka da'ifantar da shi. Ana gane da kyau ko? Wannan sallar. To amma daga baya, da yake duk kamin mu yi karatu akwai sharhi da nake bibiya na Aunul Ma'bud, wanda shine sharhi mafi shahara na wannan littafi mai albarka. To yayi magana sosai akan wannan. To dalilin wannan na dan sabko daga yadda nake. Dama shi haka ne haraka ta ilimi. Ana ƙara tahiya ne kuma ana ƙara sabkowa kuma ana ƙara hawa. Ana gane da ke ko? حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم النيسابوري حدثنا موسى بن عبد العزيز حدثنا الحكم بن أبانا عن عكرمة عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للعباس بن عبد المطلب. Manzo Allah ya ce ma Al-Abbas dan Abdul Muttalib, kenan dan uwan ma'aifinsa ko? Ya Abbas ya amma, ya Abbas, ya kai dan uwan ma'aifina, ala u'tika. Idan ya kalle sa a matsayin shi manzon Allah ne sai ya ce masa Abbas, idan ya kalle sa a matsayin shi ɗa ne gare sai ya ce masa ya amma. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan shi yasa aka kawo duka guda biyu. Yace ya Abbas ya amma, ya Abbas ya tonton in shi ɗan ya mai. Ala u'tika, shin bazan baka ba? Ala amnahuka, shin bazan baka minha ba? ‘Yan boko sun san minha ko Bruce. Bazan baka wata falala ba? Ala ahbuka, bazan yi maka wata kyauta ta musamman ba? Ana gane da kyau ko? Ala af'al bika 10 khisalin, bazan nuna maka wasu abubuwa guda 10 ba? Idan anta fa'alta dhalika, wanda idan kai wannan abubuwan, ghafarallahu laka dhanbuka, zambaka, Allah zai gafarta maka zunubinka, awwalahu wa akhirahu, na farkonsa da na ƙarshensa, qadimahu wa hadithahu, na tsohonsa da kuma sabonsa, khata'ahu wa amdahu, na kuskurensa da kuma na gangan, saghirahu wa kabirahu, ƙaraminsa da babbansa, sirrahu wa alaniyatahu, na ɓoyansa da na bayyanansa.
Ana gane da kyau ko? Duk dai zunubin da zaka yi bai wuce ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan. In ma ɓoye ka yi shi ko bayyane. Ana gane da kyau ko? Ko da gangan ka yi shi ko cikin mi? Ko cikin kuskure, ko ƙarami ne kai ko mi? Ko babba ne. Ana gane da kyau ko? Kuma ko tsoho ko sabo ko? Akwai sabi, akwai tsohi. Akwai kuma na farko, akwai na ƙarshe. Ana gane da kyau ko? Ba wanda ya san na ƙarshe daga cikin mu. To wannan shine kenan. Allah ya sa wanda muka yi shekaran jiya shine na ƙarshe. Dan Allah ya sa shine na ƙarshe kenan za mu dace da husnul khatima ko? Wannan shine kenan. Na'am. Sai ya ce shin kana so in nuna maka abin da zai sa a gankare maka wannan zunuban gaba ɗaya? An tusalliya ashar khisali. To abubuwa ne guda 10. An tusalliya arba'a raka'ati. Kai sallah raka'o'i guda huɗu. Taqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitab. Ka karanta a kowace raka'a suratul Fatiha wa suratan da kuma sura. A saurara da kyau, ana ganin yadda sallar ce take wadda za ta baka wannan garabasa. A ƙarshe za mu tsaya mu yi bayani mai kyau a kanta. Kenan ga yadda sallar take. Raka'a guda huɗu dai ne, kuma za ka karanta a cikin kowace raka'a Fatiha wa suratan da wata sura wadda ka zaɓa. Fa idza faragta min alqira'ati fi awwali raka'atin, idan ka kare karatu a raka'a ta farko, wa anta qa'imun, kana a tsaye kamin ka je ruku'i, qulta sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15, kamar mai ta wannan su 15. Summa tarka'u, sannan sai kai ruku'i. Fataquluha, idan kai ruku'i maimakon ka ce subhana rabbiyal azim sai ka faɗi irin abin da ka faɗi a can. Wa anta raki'un, kana a cikin ruku'i, asharan, ka faɗi wannan sau 10. A can sau sha nawa? 15, nan kuma sau 10. Summa tarfa'u ra'saka min ruku'i, sannan ka ɗauko kanka daga ruku'i. Kamin ka je ruku'i, kamin ka je sujada, fataquluha ashran, sai ka faɗe ta sau 10. Summa tahwi sajidan, sannan ka je ka yi sujada. Fataquluha, sai ka faɗe ta wa anta sajidun, kana a cikin sujada, ashran, sau 10. Summa tarfa'u ra'saka min as-sujudi, sannan sai ka ɗaukan ka daga sujada. Fataquluha, sai ka faɗe ta ashran, sau 10. Summa tasjudu, sannan sai ka yi sujada. Fataquluha, sai ka faɗe ta ashran, sau 10. Summa tarfa'u ra'saka, sannan sai ka ɗago kanka. Fataquluha, sai ka gayi ta ashran, sau 10. Fadhalika 75. Idan kai haka to kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau nawa? 75. Fi kulli raka'atin taf'alu dhalika, to kowace raka'a haka zakai. Fi arba'i raka'atin, a cikin raka'o'i guda huɗu. In istata'ta an tusalliyaha fi kulli yawmin, idan har zaka iya kayi ta kowace rana marratan so ɗaya, faf'al, to kayi. Fa in lam taf'al, idan baka samu yin ta ba kullun kullun, fa fi kulli jumu'atin, to kai ƙoƙari kowace juma'a, kowane sati kayi ta. Fa in lam taf'al, idan baka samu yin ta ba a kowane sati, fa fi kulli shahrin marra, to kowane wata kayi ta sau ɗaya alal aqalla. Fa in lam taf'al, idan baka samu yin ta ba kowane wata, fa fi kulli sanatin, to kai ƙoƙarin yin ta kowace shekara. Fa in lam taf'al, idan baka samu yin ta ba kowace shekara, fa fi umrika marratan, to kada kai sake ka mutu face ka ne, face ka yi ta ko so ɗaya. Wannan sallar akwai falala ko babu falala? Salatu tasbih iyakar falala kenan. Ma'ana ita aikin ta shine ta wanke ka, ta goge ka, ta me yake da suna, ta tsabtace ka. Ana gane da kyau ko? Ta karkare maka. Ana gane da kyau ko? Akwai kuma me? Ana gane da kyau ko? Eh, akwai wata kalma ku ƙara mana wadda take nuna ta tsantsance ka ko? Wannan shine kenan. To in ma dai ta dangwale ka ne duka dai. Ma'ana in dai kana so a kankare maka zunubi gaba ɗaya, kai mi? Kai wannan sallah. Me yasa manzo Allah ya ce kowace rana ka kai ƙoƙarin yi? Dan a cikin ini duk yanda dai za a yi an samu talallabiya ko? Domin man zallazi ma sa'a qattun wa man lahul husna faqat. Waye baya laihi, waye kuma gaba ɗaya aikinsa daidai ne? Ana kuskure. Mutum nawa ka harara? Ana gane da kyau ko? Kana bisa mutum, mutum nawa ka zo ka tada ma kura? Duk wannan laihi ne ko ba laihi ba ne? Laihi ne. In ka yi ta kaga dalilin wannan duka gaba ɗaya sun tafi. To in baka samu, manzo Allah ya ce a sati, in baka samu ba a mi a wata, in baka samu ba a mi shekara, kadda yake sake ka mutu baka yi ta ba ko da so ɗaya. Mai hankali ba ma sai an ce masa ma kai sake ya mutu bai yi ta ba, ko ba haka ba? Domin da mi ake halaka? Shiga aljanna da wuta Da me yake da alaka? Da zunubi. Zunubin ka ne in yayi yawa zaka shiga ina? Zaka shiga wuta. In yayi kaɗan zaka shiga ina? Zaka shiga aljanna. Kuma shi matsalar zunubi ba a duniya kawai yake tasiri ba, hatta a duniya yana, ba a lahira kawai yake tasiri ba, hatta a duniya yana me? Yana tasiri. Ko neman ilimi kake, in kana yawan sabo zaka ga ilimin naka baya albarka. Al-Imam Shafi'i ya ce shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila khairil ilaji. A na koma wani wake ne. Fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Wannan waken shine wani shi kuma yi iktibasin shi, ya juye sa sai ya koma saga ya maida shi ga tuzurai. Yace shakautu ila tabibin barda azmi fa arshadani ila khairil ilaji wa akhbarani bi anna al-barda da'un wa da'ul bardi yudhabu bizawaj. Yace na kai ma likita koken sanyi ya sha mini kai, sanyi ya mini yawa. Ana gane da kyau ko? In lulluɓe da dara da bargo da matala duka in lulluɓe, amma kuma banza. Sai ce masa to zan baka magani mafifici. Ce magani mafifici matsalar cutar sanyi, ya ce da aure ake tafiyar da ita. To ya juye wannan baitin ne na al-Imam Shafi'i. Ana gane da kyau ko? To shi na al-Imam Shafi'i yanda yake shine ya ce na kai koke wajen malami na Waki' akan har data tana zubewa ta alkur'ani, ta hadisai, ta kaza da nake yi. Sai ya nuna mini magani mafifici. Me maganin? Yace in bar sabo, in nisanci sabo. Yace domin shi ilimi hasken Allah ne, shi kuma haskensa baya ba da shi ga mai sabo. Idan kana cikin ni'ima kana yawan sabo, Allah yana tahiyar da ni'ima. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am wa hutha bi ta'ati rabbil ibad fa rabbul ibadi sari'un niqam. Daga cikin abin da ke kare maka ni'imar da kake a ciki shine nisantar sabo. Ana gane da kyau ko? A taƙaice dai zunubi duhu ne tun a nan duniya kahin ina, kahin lahira. Muna fatan Allah madaukin sarki kankare mu zunuban mu. Ashe ko dan ka kankare ma kanka yawan wannan zunuban, zaka kula da me? Da wannan sallar. Mu yi da hadisan sai mu yi tsaya mu siffanta yanda ake yin ta. حدثنا محمد بن سفيان الأبلي حدثنا حباد بن هلال أبو حبيب حدثنا مهدي بن ميمون حدثنا عمرو بن مالك عن أبي الجوزاء قال حدثني رجل كانت له صحبة. وني يا باني لاباري وندي كي صحابي يرون أنه عبد الله بن عمرو، سنة أمان عبد الله بن عمرو ne. قال ياتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، من الله ياتي إثنا ائتني غدا أحبوك وأثيبك وأعطيك. Ka zo mini gobe zan maka kyauta, zan saka maka da abun da kai, kuma sannan zan baka. Hatta zanantu annahu yu'tini atiyatan. Abdullahi bin Umar ya ce hasan ne tsammanin manzo Allah kuɗi ne zai bani, wata kyauta ce ta dukiya zai bani. Dama mu da kaji an ce mutum ya ce zai maka kyauta, abin da yake zuwa cikin kai ko wannan shine kenan. Qala, sai manzo Allah ya ce idza zala naharu, ga kyautar da nace zan maka. Idza zala naharu, idan rana ta huta daga tsakiya, ana gane da kyau ko? Faqum fa salli arba'a raka'atin, to ka tashi kai raka'o'i guda huɗu. Fa zakara nahwahu, sai ya ambaci makamancin wancan hadisin, ma'ana irin wancan sallar da aka gayya a can. Qala, sai ce tarfa'u ra'saka, shi a ciki an samu ƙarin ka ɗago kanka, ya'ni min sajadati thaniya, yana nufin daga sujada ta biyu. Fastawi jalisan, sai ka daidaita a zamne. Wala taqum, kada ka tashi, hatta tusabbiha ashran, har sai kayi subhanallah kinnan 10, wa tahmada ashran, alhamdulillah sau 10, wa tukabbira ashran, kai Allahu akbar sau 10, wa tuhallila ashran, kai la ilaha illallah sau 10. Thumma tasna'u dhalika fil arba'i raka'atin, sannan sai kai haka a cikin sauran rako'in guda huɗu. Qultu, qala ya ce fa innaka law kunta a'zamu ahli al-ardi dhanban, domin da za a ce kahi kowa girman laihi, girman zunubi, Ghufira laka bidhalika, za a gafarta maka dalilin wannan sallar da kai. Kun ji wani ƙari ko? Ko da ka yi kowa zunubi, in kai wannan sallar za a me? Za a me? Za a gafarta maka. Qultu, nace, fa in lam astati an usalliha tilka sa'a, to idan ban samu yin ta ba da rana? Qala, ya ce salliha min al-layli wan nahari, in kana so ka yi ta da rana ko da cikin ini. Qala Abu Dawud: Habban ibn Hilal khalu Hilal ar-Ra'i. Kun ga mun samu ƙari a cikin wannan riwayar ko? Mun samu cewa kowane lokaci kana iya yin ta, kowane lokaci ita wannan sallah kana yin ta, hatta awqatun nahyi kana iya kai, domin nafila ce mai sabab, mai dalili. Ana gane da kyau ko? Bayan haka, a cikin wancan hadisi in kuka ga bayanin in an dago daga sujada ta biyu, a wancan hadisin me zaka ganewa? An dago daga sujada ta biyu me za a yi? Tsaye za a tashi? A'a, in ka lura da wannan hadisin na farkon dai tsaye za ka tashi, amma wannan hadisin shi ya nuna in ka dago daga sujada ta biyu, maimakon ka tashi zuwa raka'a ta biyu, a sai ka zamna ka yi me? Ka yi tasbihi. Wannan shine muhimmancin a kawo riwayoyi, shine suke cewa ar-riwayatu tukammilu ba'daha ba'dan, riwayoyi suna cika ma juna a wajen ma'ana. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu al-Mustamirru ibn Rayyan an Abi al-Jawza'i an Abdullah ibn Amr mawqufan, ورواه روح بن المسيب وجعفر بن سليمان عن عمرو بن مالك النكري عن أبي الجوزاء عن ابن عباس قوله وقال في حديث روح فقال حديث النبي صلى الله عليه وسلم. دكان يسلي رواية. حدثنا أبو توبة الربيع بن نافع حدثنا محمد بن مهاجر عن عروة بن رويم حدثني الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لجعفر بهذا الحديث. فزال الله يفعل مع جعفر ون حديث فذكر نحوهم سيا أنبتي مكمنcinsa ma'ana makamancin wancan riwayoyin. Qala fi sajdati thaniya min ar-rak'ati al-ula, shi a riwaya sai ce a sujada ta biyu ta raka'a ta farko, kama qala fi hadithi Mahdi ibn Maimun, kamar yadda ya ce a cikin hadisin Mahdi bin Maimun. Ya ake sallah ta tasbihi? Salatu tasbih. Salatu tasbih yanda ake yin ta shine idan mutum yayi raka'a, yayi arwalla, ya zo kowane lokaci ne da niyyan dai sallah ta tasbihi zai yayi kabbara, ya karanta Fatiha, ya karanta surar da yake so. Maimakon ya je ruku'i sai ya karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa goma sha nawa? 15. In kana so kana iya kararraba subhanallah subhanallah walhamdulillah, shi ma kaga wanda ya sauƙi mai ne ka haɗe suri guda, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Idan ka kare sai ka je ka yi ruku'i. A cikin ruku'in ba subhana rabbiyal azim zaka ce ba, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa nawa? 10. Ana gane da kyau ko? Sai ka dago daga ruku'i. Idan ka dago daga ruku'i, maimakon ka ce sami Allahu liman hamida, ko kuma bayan ka ce sami Allahu liman hamida, maimakon ka yi zikirin da ake bayan shi sai ka ce mi? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa goma sha nawa? Kafa 10 daidai. Yanzu sai ka duka zuwa ina? Sujada. Idan kai sujada, maimakon ka ce subhana rabbiyal a'la, a'a, sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa goma sha nawa? 10 dai. Ana gane da kyau ko? Sai ka dago daga sujada. Kamin ka tai sujada ta biyu sai ka maimaita wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa nawa? Kafa 10. Sai ka je sujada ta biyu. Idan kai sujada ta biyu shi ma sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kafa nawa shi ma? Kafa 10. Yanzu ka dago daga mi? Sujada ta biyu. Inda sallah ce wadda ka saba, bayan ka dago ya zaka yi? Miƙewa zaka yi ko a to sai ka zamna. Ana gane da kyau ko? Idan ka zamna sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ita ma kafa nawa? Kafa 10. Ka yi raka'a nawa kenan? Raka'a guda. Ta biyu haka za ka yi, ta uku haka za ka yi, ta huɗu haka za ka yi, bakin huɗu ake yi. Ana gane da kyau ko? Kenan babu attahiyatu lillahi a ciki. Idan ka kare sai ka sallame, shi kenan.
Manzon Allah ya ce kai ƙoƙari kai wannan sallar kullun in kana da dama. In baka samu dama ba, kada sati ya wuce baka yi ba. In baka samu dama ba, cikin wata guda dai ko so guda kai. In baka samu dama ba, a shekara ko so guda. In baka samu dama ba, kada dai kai sake ka mutu baka mi ba, baka yi ta ba. Duk kuma wanda ya wannan sallar a duk lokacin da ya yi ta, manzo Allah ya ce ko da ya fi kowa zunubi a ban kasa, za a gafarta mishi wannan zunubin. Ana gane da ke ko? Amma fa ga wani hanzari ba gudu ba. Kada ka je kai ta ɗanhoron mutane, ka zo kai ta salatun tasbihi. Ana gane da kyau ko? Salatun tasbihi ba kowane irin zunubi take yahewa ba. Ku gaya mini daga cikin zunubin da salatu tasbihi ba ta yahewa. Haƙƙin mutane, alhakin mutane. Huququllahi mabniyatun ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun ala al-mushaha. Ana gane da kyau ko? Ala al-mushaha. Haƙƙin da yake tsakaninka da Allah, shi Allah yake yahi maka idan kai wannan sallar. Amma haƙƙin da yake tsakaninka da mi, da mutane, shi wannan a'a, Allah ne warshe yake. Sai je ka roƙe su su yahi maka, ko kuma ka mai da wannan haƙƙin. Idan dan haka masu cin kuɗin mutane, masu cin kuɗin gwamnati, ana gane da ke ko? Masu satar dukiyar mutane, masu danhwaran mutane a wajen kasuwanci ko abin da ya kamata haka, to wannan sallar ba za ta muku amfani ba sai kun tuba kun mai da me, kun mai da haƙƙin mutane. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan uwa masu girma. Ya kamata a ce wannan darasin ya kwaraitar da mu akan me, akan wannan sallar. Insha Allah za mu lazumta kun muna muku wasiya da yi. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce babu raka'atayil maghribi aina tusallayan. Babu bayani akan ina ake sallar magriba, ma'ana nafila da ake bayan sallar magriba ina ake yin ta, masallaci ko ina. حدثنا أبو بكر بن أبي الأسود حدثني أبو مطرف محمد بن أبي الوزير حدثنا محمد بن موسى الفطري عن سعد بن إسحاق ابن كعب بن عجرة عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى مسجد بني عبد الأشهل. Manzon Allah ya zo masallacin mutanen Abdul Ashhal, fa salla fihi al-maghriba, sai ya sallaci magriba a can. Falamma qadaw salatahum, lokacin da suka kare sallolinsu, ra'ahum yusabbihuna ba'daha, sai ya gansu suna nafila bayan magriba. Faqala, sai ce hadhihi salatul buyuti. Ana gane da kyau ko? Wannan ai sallar a gida ya kamata a yi ta. Kenan me yake nunawa? Ina aka yi so a yi sallah ta bayan magriba, nafila ta bayan magriba? A gida. Sai in ka san wani ka je gida akwai matsala, to a buga hannu shi an mutu. Ana gane da kyau ko? A buga hannu shi an mutu kenan. Tsaya ka yi ta a gida, tsaya ka yi ta a masallacinka. Ana gane da kyau ko? Ko misali yan kasuwa wanda daga masallaci sai kasuwa, kenan kaga su su yi ta a masallaci shi yahi. Wannan shine kenan. To yanzu dai kai ka faɗi. حدثنا حسين بن عبد الرحمن الجرجرائي، كن جوني سوناكو. حدثنا طلق بن غنام حدثنا يعقوب بن عبد الله عن جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيل القراءة في الركعتين بعد المغرب. Manzo Allah ya kasance yana tsawaita karatun da yake yi bayan magriba. Ana gane da kyau ko? Hatta ya tafarraka ahlul masjid, ma'ana me yake da suna, abin da ake nuhi shine idan yana muraja'a ta alqur'ani haka, ya ce idan aka kare sallah sai ya jima yana karatu. Hatta ya tafarraka ahlul masjid, har sai mutanen masallaci sun hita. Ana gane da ko? Yana nan yana karatu. To akwai lokacin da alqira'a idan musamman ya kasance akwai munasaba, ana ba ta ma'anan a me yake da suna as-salah, inda Allah marki suke ce faqra'u ma tayassara min alquran. Wasu malamai suka ce a ai fasallu. Ana gane da kyau ko? Waqra'u fi salatikum ma tayassara. Faqra'u ay faqumu ma tayassara, faqumu bil qur'ani, fasallu bil qur'ani ma tayassara. To a nan sai wasu malamai suke fassara ma'ana yana jan nafilar da yake bayan magariba har sai mutane sun yi sun huta daga masallaci. Qala Abu Dawud Rawahu Nasrun al-Mujaddar an Yaquba al-Qummi wa asnadahu mithlahu. Qala Abu Dawud: haddathanahu Muhammad ibn Isa ibn al-Batta haddathana Nasrun al-Mujaddar an Yaquba mithlahu. Wannan hadisin bai inganta ba. Kenan dai ya nuna dai wannan hadisin na farko akan cewa sallah ta bayan magriba a gida ya dacewa a yi ta shine har yanzu yake dalili. حدثنا أحمد بن يونس وسليمان بن داود العتكي قال حدثنا يعقوب عن جعفر عن سعيد بن جبير عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه مرسل. An samu wata riwaya daga Sa'id bin Jubair da ma'anarsa a matsayin hadisi mursal. قال أبو داود: سمعت محمد بن حميد يقول: سمعت يعقوب يقول: كل شيء حدثتكم عن جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو مسند عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. Duk labarin da na baku daga Sa'id bin Jubair daga manzon Allah, to ana jingina sani zuwa ga Ibn Abbas. Ma'ana ko kun ji ba a kawo sahabi ba, to Ibn Abbas yana a ciki. Sai dai wannan hadisin shi ma bai inganta ba. A taƙaice dai sallan nafila inda ya dacewa a yi ta ina? A gida. Amma idan ya kasance zuwa gidan zai iya jayo a rasa ta, to a wannan lokacin kuma me yake da suna, a buga hannu shi an mutum ko kuma kwai a baka ya hika za a kurki. Wannan shine kenan. Ma'ana in ka yi ta kana da tabbaci, in kuma baka yi ta ba ka je gida baka da tabbaci. Babu salati ba'da al-isha'i, babu mai bayani akan sallah bayan isha'i, ma'ana nafila ta bayan isha'i. حدثنا محمد بن رافع حدثنا زيد بن الحباب العلكي الحباب الأكلي حدثني مالك بن مغول حدثني مقاتل بن بشير العجلي عن شريح بن هانئ عن عائشة رضي الله عنها قال: سألتها ناتم بيتا عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم كما سلر ما أيكن الله، فقالت تتي: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الإشاء قط. Manzon Allah bai taɓa sallar isha'i ba ko so ɗai. Fadakala alayya, ya shigo a wurina, illa salla arba'a raka'atin, face yayi sallah raka'o'i guda huɗu, aw sitta raka'atin, ko raka'o'i guda shidda. Walaqad mutirna marratan bil layli, wataran kuma an muna ruwan sama da dare. Fatarahna lahu nit'an ay hasiran, sai muka shinhida masa wata tabarma ta fata. Faka'anni anzuru ila thuqbin fihi, zancen nan da nake maka kamar ina kallon tabarman nan tana da huda a cikinta. Yamba'ul ma'u minhu, ruwa suna bullowa ta wannan hudar, tunda an shinhida mishi tabarmar alhali akwai ɗanyi, sai kasance hudar da ke da kwai a cikin tabarmar ruwa suna bullowa. Ana gane da kyau ko? Tace wa ma ra'aituhu muttaqiyan al-ardh bi shay'in min thiyabihi qattu, kuma ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya tare ƙasa daga jikinsa ko so ɗai. Ma'ana kawar misalin kai ne ka sako gizina ka zo masallaci ba wuri sai waje, waje kun babu tabarma, a ƙasa za a yi sallah, kai ka zo ka ga yadda za a yi ta tsantsani wajen azakawa uku. In wani ma ne cewa zai sai an ƙara sallan nan sannan ya shigo cikin masallaci ya rasa jami'i, ya kwammace mai rasa jam'i da ya sallah da gizina a ƙasa. Ana gane da kyau ko? To shine Aisha ta ce manzo Allah bai taba tsantsanin ƙasa ba idan kada ta bata mishi kaya. To haka ya dace ai, ba ƙasar zaka kalla ba, idan zaka yi ibadar waye kake ma. Kuma almusalli yunaji rabbahu. Manzo Allah ya ce da mutum ya kabarta sallah to kamar yana fuskantar Allah madaukakin sarki ne. Da ya waiwaya to sai Allah ya tayi ƙyale shi. To ina ga wanda zai tashi yana kakabe kakabe, wai daga an tashi sai kaji ana kakabe tufafi. Nahnu turabu ila turabin narji'u wa hunaka nahsudu tahtahu ma nazra'u. Ni an na gudun ƙasa. Sha'ir ya ce mu ƙasa ne a cikin ta za mu koma, kuma za mu koma ta. An san za mu koma ta? Bana wanda aka turbuɗe ya zai kasance da ƙarshe. Ƙasan zai kasancewa. Ce a can kuma za mu girbi abin da muka shuka. Wannan shine kenan. Wannan shine kenan. Malam ya ce abwabu qiyamil layli, Babubuka masu bayani akan qiyamul laili. Babun naskhi qiyamil laili. Babi mai bayani akan goge wajibcin qiyamul laili wa taysiri fihi, da sauƙi da aka yi a ciki. Ma'ana a farkon musulunci qiyamul laili wajibi ce. To nan za a nuna mana lokacin da aka shahe fallancin wannan. Mala ya ce haddathana Hammad ibn haddathana Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi, wasu suna cewa Mirwazi, ibn Shabboya, haddathani Ali ibn Husayn an abihi an Yazid an-Nahwi an Ikrimata an ibn Abbas qala fil Muzammil. Ibn Abbas ya ce a wajen fassarar suratul Muzammil, qumil layla illa qalila, ya ma'aikin Allah, ka yi tsayuwar dare in ba kaɗan ba daga cikin daren, nisfahu, ko kuma ya kasance rabin daren kayi, ma'ana rabin dare da abin da ya hiye da rabin sa ka yi ƙiyamun laili. Umarni ne na aka mawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu hukmin thabata fi haqqin nabiyyi fayathbutu ala jami'il ummati tab'an illa bi dalil ikhtisas. Duk abin da aka ce manzon Allah yayi, ana nuhin shi da wa? Shi da al'ummarsa. Shine kullu ka'ida ce usuliyya, kullu hukmin thabata fi haqqin nabiyyi fayathbutu fi haqqi jami'il ummati tab'an illa bi dalil iktisas. Sai da dalilin da ya nuna cewa a wannan na manzon Allah ne shi kadai, kamar yadda Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Da ba a ce haka ba, to da kowa shi ma ya halatta mace ta zo ta bashi kanshi ba tare da sadaki ba, shikenan ta zama ta shi. Ana gane da ke ko? To wannan shine kenan. Ai da ana gane da ke ko, da tuzure da yawa Allah ya tarhama gumbar su nono. Allah ya domin suna nan ƴan matan suna so, su ma samarin suna so, amma matsalar sadakin ne ko? To ai ba sadakin ba ne kawai matsalar. Bayan an zo an zamnar da me zaka ci yadda ita, shi ma abin lura ne. Matan yanzu fa in babu yancin garau garaukin nan sai a hankali fa. Sha'iri ce arahunna la yuhibbna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba fihi yandasiru. Mata ba su son mai muke suna mai fatara, mai kasa aljihu. An san mai kasa aljihu ko? Ai rishin ba kuɗi ne kasa ke maiwa gurbi. To wannan shine kenan. To a taƙaice dai mun shiga wata miya kuma. Yace nasakhatha al-ayatu allati fiha alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Yace wannan ayar da ta sabko ta nuna dole ne a yi sallar me? Qiyamul laili. To da aka sabko wannan ayar sai ta goge ta, gata alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Alima allan tutiquhu, Allah ya san ba za ku iya ba. Ma'ana a ce mafi yawan dare kuna qiyamul laili, Allah ya san ba za ku iya ba, ko Allah ya san abin ya hi ƙarfin ku, fataba alaikum, sai ya yahe muku. Ana gane da ke ku? Faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Shi malamai suka ce ai faqumu waqra'u fil qur'ani ma tayassara. To ku yi qiyamul laili daidai gwargwadon abin da ya sawwaka. A can da an ce alal aqalla rabi dare ka raba sami rabi, ana alal aqalla fa rabin dare ke ta qiyamul laili. Amma to sai aka ce to an baka dama abin da kake so, in kana so ma tashi minti 2 kawai kai, ai dai kai. Ana gane da ke ko? Wa nashi'atul layli awwaluhu. Ibnu Abbas ya ce nashi'atul layli shine farkon dare. Wa kanat salatuhum li awwalil layli, kuma sun kasance mafi yawanci suna sallar dare a farkon dare. Yaqulu huwa ajdaru an tuhsu ma faradallahu alaikum. Anan kuma da Allah ya fara da kuna iya kuyi a farkon dare, kama an fara da shi ne don saboda ajdaru an tuhsu ma faradallahu alaikum, shi zai yi taimaka muku a wajen kula da abin da Allah ya farlanta muku min qiyamil layl, daga qiyamul layl. Abin da yake nufi shine mutunan da daga farkon dare har kusan ƙarshen dare yana sallah, ana gane da ke ko, idan ya tsaya hutu takan iya wa shaidan ya lallabe shi yayi kwana ya rasa wace sallah, sallar asuba. Ana gane da kyau ko? To sai aka ce to kana iya kai a farkon dare kai dan abin da ya sawwaka, sai ka samu kai kwana isasshe dan ka tashi kai mi kai sallah ta farilla. Shine abin da wannan magana take nihi. Domin wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Wannan shine kenan.
Shine ma'anan ajdaru an tuhsu ma faradallahu alaikum min qiyamil layl. Shi zai yi taimaka muku akan kula da abin da Allah ya fallanta muku na sallar asuba, kada qiyamul layl ta shagaltar da ku. A wata ma'ana kuma shi zai yi taimaka muku akan ku kula da abin da Allah ya umurce ku da ku yi na me, na sallah ta dare, in kun yi ta a farkon dare, domin in kun yi kwana kuna iya kuma za ku tashi ba sai asuba. Wa zalika anna al-insana idza nama, kuma wannan yana kasancewa domin mutum idan yayi kwana lam yadri mata yastayqiz, bai san lokacin da zai tashi ba. Kenan in yi a farkon dare ya hutar da kansa. In mun fassara shi da fassara ta biyu da muka yi na cewa yana nuhin farilla a nan qiyamul layli. Wa qawluhu, da kun faɗin sa, wa qawluhu aqwamu qila huwa ajdaru an yufqaha fil qur'ani. Nan fassara ce ake muna da Allah mulki sai ce wa aqwamu qila, ana nuhi shi yahi cancanta, shi yahi dacewa da za ku fahimci abin da kuke karantawa. Ba na farkon dare in kai fara qiyamul layli zaka ga a cikin me kake, a cikin me kake, a cikin ƙarhinka, kana gane abin da kake faɗa. Amma da an yi nisa, da an yi nisa sai ka je hamma tana zuwa, watar ma kana karatun kana me yake da suna kana tsayawa ko kana an gashe. To shine ma'anan wa aqwamu qila, idan kuka yi sallah a farkon dare to za ta yi taimaka muku a wajen fahimtar alkur'anin da kuke karatu. Wa qawluhu inna laka fin nahari sabhan tawilan, yaqulu faragan tawilan. Sabhan tawilan ay faragan tawilan, ma'ana a lokacin ini to kana da damar me yake da suna kai nafila mai yawa, domin ini yana da mi, ini yana da tsawo. حدثنا أحمد بن محمد يعني المروزي حدثنا وكيع عن مسعر عن سماك الحنفي عن ابن عباس قال لما نزلت أول المزمل، لوكتين da farkon suratul muzammil ta sabko, kanu yaqumuna nahwan min qiyamihim fi shahr Ramadan, sun kasance suna qiyamul laili kusan qiyamul lailin da suke a watan Ramadan. Kullum haka suke yi, su kullum kusan Ramadan ne a gare su. Ana ganin da ke ku a wata riwayar ma har sai da kawahunsu suka kai suna kumbura. Kaga mutum ya tashi da safe kawahu duk sun kumbure na me, na yawan tsayuwa da kuma kullum sai an yi. Ana gane da kyau ko? To da yake Allah ra'ufur rahim ne sai ya ji tausayin su. Yace hatta nazala akhiruha, har sai da ƙarshen ta ya sabka wannan ayar ta ƙarshe ta suratul muzammil. Wa kana baina awwaliha wa akhiriha sana, kuma tsakanin farkon surar da ƙarshen ta shekara guda, ma'ana shekara guda ne aka yi ana mi, ana wannan qiyamul laili. Ma'ana an yi shekara guda farkon musulunci dole ne kowa ya yi mi, kowa ya qiyamul laili a gida. Ana gane da kyau ko? A taƙaice dai wannan me yake nuna muna? Yana nuna muna muhimmancin qiyamul laili gami ga musulmi. Qiyamul laili tana da muhimmanci sosai. Yana daga cikin falala ta qiyamul laili shine tana sama mutum haske na annuri na huska. Idan kaga mutum yana kyalli, ana gane da ke kuma musamman mutumin kirki, to alama ce ta me? Alama ce ta mai qiyamul laili ne. Ana gane da kyau ko? A duk lokacin da kaga duniya tana so ta shagaltar da kai, kai ƙoƙari ka yawaita qiyamul laili, za ta taimaka ma a wajen me? A wajen rage shagaltuwa da duniya. Kuma musamman in kana karatun kuma kana me? Kana tadabburi. Wani mutum ya zo a wajen Ali, kissa ce mai dan tsawo, a taƙaice dai Ali sai ya lura da wannan mutumin duniya ta aure shi, ya shagaltu da duniya, sai masa wani wata kusan kasida ma ce, to amma a baituka guda uku na ƙarshe ke cewa la tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mautu la shakka yafnina wa yafniha. Yace wa'mal lidarin gadan ridwanu khazinuha wal jaru Ahmadu war rahmanu nashiha. Yace kada ka dogara da duniya, ya ce dan saboda duniya mutuwa da mu da ita duka za ta karar da mu, za ta kare mu kuma ta karar da me? Ta karar da duniya. Yace kai aiki dan neman wani gida wanda mai hokansa shine Ridwan, makwabcin gidan kuma shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ya kyarkyara gidan shine wa? Shine mai rahama Allah madaukakin sarki. Yace man yashtari dara fil firdausi ya'muruha bi rak'atin fi zalamil layli yuhyiha. Duk wanda yake so ya sai gida a aljanna, ana gane da kyau ko? Yace to dole sai ya kula da sallar dare, domin sallar dare ita ce babba daga cikin hanyar ne, Hanyar samun wannan gidan na aljanna. Allah ka samu daga cikin masu ƙoƙarin qiyamul laili. Akwai wahala, amma sai an daure. Maroƙiya ta ce yi ma Allah sai an daure, ma'ana ba ta sai an daure ko? To ni ma aljanna ma sai an daure. Allah ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ku saurara, abinda Allah ke muku talla tsada ke gare ta, abun nan kuma da Allah ke muku tsada ita ce me? Ita ce aljanna. Da me ake sayanta? Qiyamul laili, yawan azumi, taimako, neman ilimi da abin da ya kama da haka. A nan za mu dakata insha Allah, na muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Akwai sanarwa, shine abin da yasa nake so in yi ta tun yau, dan akwai wanda ba su zuwa sai Juma'a. Insha Allah akwai balaguro da zan yi ran Talata da dare, kuma balaguron na alkhairi ne, dan na yi niyyar da ba zan yi balaguro ba sai bayan azumi. To balaguron na alkhairi domin wasu matasa ne suka gina masallaci a garin su, masallaci na Juma'a da ake ce ma Takanan sunan gari a cikin jihar Tawa ne. To kuma sun nemi suna buƙatar in je in buɗa musu wannan masallacin. To ganin girman wannan aikin da suka yi, don ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ya samu karɓi wannan gayyatar. Ina ranar Juma'a, ranar Talata da dare za mu yi balaguro, za mu komo ranar Asabar in Allah ya so. Amma mu majalisinmu, in kaga an yi rishin karatu to ba ƙaramin abu ba ne. In ba mu ba akwai wanda suke ci gaba. Kenan ko da mun yi balaguro akwai wanda za su ci gaba da karatu. Akwai Dr. Abbas, shi zai zo ya ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud. Amma shi tafsiri, kasancewar manhajin da muke bi manhaji ne wanda yake daban, shi mun ɗauke mishi tafsiri. Kenan zai zo ya yi Juma'a, Asabar kuma shi ma a ci gaba da me, da wannan littafin. Ana gane da kyau ko? In yana dama Asabar sai a ci gaba da wannan littafin. Kenan Juma'a da Asabar masu zuwa dukkanin su me za a yi? Wannan littafin za a yi, Allah ya so. Kuma ga wani albishir, a Ramadan insha Allah muna da niyyar, kamar yadda muka saba tun wancan masallacin da aka roshe, muna yin karatun wannan littafin a cikin Ramadan kowace rana, amma kun bayan sallar azahar. Ana gane da ke ko? Ba kowa ke da wannan damar ba, amma insha Allah wannan shekarar dai shi ma za mu ci gaba da karatu wannan littafin, don karatu a Ramadan yana taimakawa sosai. Kasancewar a lokaci guda za mu samu kwanaki, zai sa kuma a ci gaba a cikin wannan littafin, domin gurin mu ya kasance kamin Allah ya ɗauki rayuwar mu mun sabke littafai masu yawa, kuma musamman littafai na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.